Ana ta kashe mu, ku zo kuna tallata su, kuna cewa alheri ne, alheri ne. Ni dai insha Allah ba wani ɗan siyasa da zan tallata, ba wani ɗan siyasa da zan tallata, saboda ƙarya ne. In ma na zo na ce wani ɗan siyasa ya wani abu, to ƙarya ne, bai yi ba, ba ma zan tallata ba. Wallahi duk mu ne sai mu zo muna ta tallata su, kuna cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wani dan fan ɗinka ne, shi yasa zai ji ya zaɓe shi. Kaga mun cutar da kanmu. I don't think I'm voting anybody. I'm not even, I no go vote. Vote for who? Who I won't vote for? Like, kiyaye.
Gaskiya Allah, ashe ko a cikin 'yan fim ɗin nan, wayannan yaran 'yan matan nan, ashe akwai masu hankali. Wannan bidiyo da wannan yarinya ta yi ya tabbatar min da cewa lalle tana da nutsuwa, tana da fahimta. Domin akwai abubuwa waɗanda suke ɗore min kai a cikin ƙasar nan. Wato kuma mutanen mu, yadda na fahimta cewar su dai muddin za su samu, idan jifa za ta wuce a kansu, to ta faɗa akan kowaye ne ma, ba abin da ya sha musu kai. Wato kun abin da yake faruwa a ƙasar nan shine duk wani celebrities ko kuma wani mai wanda da ya fice, wanda aka san shi a duniya, wanda zai iya yi magana jama'a da dama su jiya. So abin da na fahimta shine suna amfani da wannan damar wurin tallatawa mutane azzaluman shugabanni. To wato kon yanzu dai kamar zan iya cewa yarinyar nan, jawabin da ta yi, kamar zan iya cewa ta yi tunani mai kyau, kuma abin da ta faɗa abu ne wanda ya kamata mu duba shi, saboda bai yiwuwa a ce kowace rana, kowace safiya ta Allah sai mummunan labari muke ji, an kashe, an ɗauke, an yi kaza, an yi kaza, abubuwa marasa daɗi. Amma ɗaiɗaikun mutane ɗaya masu kishi a zukatansu akan wannan ƙasa da halin da muke ciki, su kaɗai suke iya fitowa su jaddada kalmar su akan nuna cewar ba sa goyon baya duk wani shugaba wanda zai biris akan wannan matsala. Hakika wannan abu, abin da yake ɗore mana kai shine al'ummar mu ya kamata a ce mu zo mu haɗa kanmu, mu samar da mafita ɗaya, mu ƙwaci kanmu daga wannan ƙangin bauta da muke ciki na kashe bayin Allah da ake ba gaira babu dalili. Wannan yarinya, Allah ya miki albarka, kuma Allah ya saka miki da alkhairi bisa ga wannan jawaban da kin kai. Allah ya rufa asiri.
Ana ta kashe mu, ku zo kuna tallata su, kuna cewa alheri ne, alheri ne. Ni dai insha Allah ba wani ɗan siyasa da zan tallata, ba wani ɗan siyasa da zan tallata, saboda ƙarya ne. In ma na zo na ce wani ɗan siyasa ya wani abu, to ƙarya ne, bai yi ba, ba ma zan tallata ba. Wallahi duk mu ne sai mu zo muna ta tallata su, kuna cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wani dan fan ɗinka ne, shi yasa zai ji ya zaɓe shi. Kaga mun cutar da kanmu. I don't think I'm voting anybody. I'm not even, I no go vote. Vote for who? Who I won't vote for? Like, kiyaye.
Gaskiya Allah, ashe ko a cikin 'yan fim ɗin nan, wayannan yaran 'yan matan nan, ashe akwai masu hankali. Wannan bidiyo da wannan yarinya ta yi ya tabbatar min da cewa lalle tana da nutsuwa, tana da fahimta. Domin akwai abubuwa waɗanda suke ɗore min kai a cikin ƙasar nan. Wato kuma mutanen mu, yadda na fahimta cewar su dai muddin za su samu, idan jifa za ta wuce a kansu, to ta faɗa akan kowaye ne ma, ba abin da ya sha musu kai. Wato kun abin da yake faruwa a ƙasar nan shine duk wani celebrities ko kuma wani mai wanda da ya fice, wanda aka san shi a duniya, wanda zai iya yi magana jama'a da dama su jiya. So abin da na fahimta shine suna amfani da wannan damar wurin tallatawa mutane azzaluman shugabanni. To wato kon yanzu dai kamar zan iya cewa yarinyar nan, jawabin da ta yi, kamar zan iya cewa ta yi tunani mai kyau, kuma abin da ta faɗa abu ne wanda ya kamata mu duba shi, saboda bai yiwuwa a ce kowace rana, kowace safiya ta Allah sai mummunan labari muke ji, an kashe, an ɗauke, an yi kaza, an yi kaza, abubuwa marasa daɗi. Amma ɗaiɗaikun mutane ɗaya masu kishi a zukatansu akan wannan ƙasa da halin da muke ciki, su kaɗai suke iya fitowa su jaddada kalmar su akan nuna cewar ba sa goyon baya duk wani shugaba wanda zai biris akan wannan matsala. Hakika wannan abu, abin da yake ɗore mana kai shine al'ummar mu ya kamata a ce mu zo mu haɗa kanmu, mu samar da mafita ɗaya, mu ƙwaci kanmu daga wannan ƙangin bauta da muke ciki na kashe bayin Allah da ake ba gaira babu dalili. Wannan yarinya, Allah ya miki albarka, kuma Allah ya saka miki da alkhairi bisa ga wannan jawaban da kin kai. Allah ya rufa asiri.